A ci gaba da shirye-shiryen da sojojin da suka kifar da gwamnatin Shugaba Mohamed Bazoum ke yi na ɗaura ɗamarar yaƙi da ƙasashen ECOWAS waɗanda suka ce za su yaƙi Jamhuriyar Nijar a taron da suka gudanar a ƙasar Ghana a jiya. Ƙasashen Mali da Burkina Faso sun aika wa Nijar wasu jiragen yaƙi daidai don nuna goyon bayansu ga sojojin juyin mulkin ƙasar da suka yi juyin mulki a watan Yuli. Wani rahoto da kafar talabijin ɗin RTN ta gwamnatin ƙasar ta yaɗa a ranar Juma'a ya ce ƙasashen biyu sun fara cika alƙawuran da suka ɗauka na taimakawa Nijar domin kare kanta daga harin da ECOWAS ke shirin kai mata don dawo da mulkin farar hula. Ƙasar Mali da Burkina Faso sun fara ɗaukar matakan cika alƙawarin ta hanyar aiko da jirage don kare duk wani hari a kan Jamhuriyar Nijar, in ji rahoton. An kuma bayyana cewa jiragen na kai hari ne ƙirar Tucano. Su dai waɗannan jirage waɗanda an ƙirƙire su ne domin kai hari, kuma jiragen ƙirar Super Tucano ne masu gudun wuce kima. A jiya Juma'a, hafsoshin tsaro na ƙungiyar raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma, wato ECOWAS ko kuma a ce CEDEAO, suka ce sun saka ranar da za su afka wa Jamhuriyar Nijar don mayar da Shugaba Mohamed Bazoum a kan kujerar mulkinsa. Sai dai sun ce ba za su faɗi ranar da za su kai wannan mummunan hari ba, kuma za a ci gaba da yunƙurin shawo kan lamarin ta hanyar diflomasiyya, wato ta hanyar ruwan sanyi. To sai dai a nata martanin da ƙasar Mali da Burkina Faso suka yi na cewar ba za su zuba ido su bari ƙasashen ECOWAS su kai wa Jamhuriyar Nijar hari ba. A yanzu haka dai ƙasashen Mali da Burkina Faso sun fara aiko da wasu muggan jiragai zuwa Jamhuriyar Nijar domin Nijar ta ajiye su ta kasance kuma cikin shirin ko ta kwana. Su dai waɗannan jirage da aka aiko Jamhuriyar Nijar ƙirar samfurin Super Tucano, waɗanda aka ƙirƙire su domin kai hari akan igwa-igwa da kuma bama-bamai da kuma sojoji. A nan dai muke addu'ar Ubangiji Allah, wannan abu da yake ta tasowa, Ubangiji Allah ya yayyafa mai ruwan sanyi ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, amin summa amin.